Kuma samun ɗa na gari hanyoyi gare shi. Sai ka bi matakai, idan ba haka ba za ka samu ɗa na gari ba. Duk abin da kake so ka samu, akwai matakan da ake bi domin samun shi. To haka samun ɗa na gari. Samun ɗa na gari ana ɗaukar hanyar ne tun daga ran da ka ɗauki ƙudurin yin aure. Daga ran ake fara, ba sai ya zo duniya ba. Kamin ka auri uwar da za ta aihe shi, tun lokaci ake fara shiri. Kai ɗin takwana ka zan mutumin kirki, saboda asuli mutumin kirki an yi sa ran ya aihi ɗan kirki. Kuma faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu bai iya bayarwa. Kai ba ka da tarbiyya, za ka ba ɗanka tarbiyya? Da haka kai za ka fara zama mutumin kirki. Sannan shi yasa za ka ji a cikin Qur'ani Allah da ya bayani game da waɗannan marayu ya ce wa kana abuhuma salihan. Nagartarka, zamanka mutumin ka kina kirki yana da tasiri kan abin da za ka aihuwa. Shi yasa waɗannan yaran da babansu mutumin kirki ne, da ya zo mutuwa ya ga yaran ba su girma ba, sai ya binne dukiyarsu, ya gina katanga a kai. To sai Allah ya tsaye dukiyar har sai yaran sai sun girma. Shi yasa ya ce wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Da haka kai za ka fara zama mutumin kirki in kana so ka samu ɗa na ƙwarai. In an samu mutunan banza ya ayi ɗa na ƙwarai, wannan wata rahama ce ta daban ta Allah. Amma dai asali, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih. Kyaukyawar ƙasa ita ce zaka ta hiddo ɗa da tsiro mai kyau da izinin Ubangiji. Mataki na biyu shi ne ka samu matar ƙwarai. Eh, ka samu matar ƙwarai. Yadda ka san misalin ɗan adam, yadda ka san misalin gona ce da ake shuka ciki. Kuma Allah ya kwatanta matarka da gona: nisa'ukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Idan kana so ka samu abinci mai kyau, to dole sai ka nemi gona ta ƙwarai wadda idan kai shuka za ta hitar da tsiron. Dan wallazi khabutha la yakhruju illa nakidan. In ka nemi lalan wuri kai shuka a ciki, ba zai tsiro ba. In ya tsiro ba sai da kyar, sai wata rahama ta Allah. Dan haka dole ka nemi mace ta ƙwarai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo yana bayanin yanayin mutane, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Wannan yana ganin yanayin rayuwar mutane. Mutane na aure, su auri mace saboda ababe guda huɗu. Na ɗaya, li jamaliha, saboda kyawun mace. In aka ga mace na da kyau, sai ga ana ta faɗuwa kanta ana tashi. Ashe kyawun ɗan maciji ne. An fahimci wannan? Wali hasabiha, akwai wanda dangantakar suke kallo. Wannan yar wane ce, a ubanta kaza ne, a in na aure ta akwai yiwuwar in zama kaza, ko akwai yiwuwar in samu kaza. Wani dan wannan yake aure. Wani kuma limaliha, fulus, kuɗi. Yawa, ya ga ya ce wannan in ya kwashe ta, to a tare da ita asusunta zai biyo shi. An fahimci wannan? To akwai wanda wannan manuwar yake aure. Sai Annabi ya baka shawara alaihi salatu wassalam, ya ce fadfar bi zati din. Na hore ka da ka nemi mai addini. Duk waɗannan guda uku in ba su da addini, aikin banza ne. Amma in akwai addini, aka ƙara da kyau ba laifi, aka ƙara da kuɗi ba laifi, aka ƙara da girma da daraja ba laifi. Amma dai lalle ya zama tana da me? Tana da addini. To sannan kuma abin da za ka ci da kuma wanda za ka ciyar da matar, dole ya zama to halal ne. Eh, saboda abin da kake ci kake sha shi ke gina jikinka. Abin da zai fitowa daga jikinka na maniyi daga jikinka yake. Jikinka in ya ginu da haram, matarka jikinta ya ginu da haram, da naka maniyi da nata haram biyu suka haɗu, me kake tsammanin za a yi fa? Ɗan haram kenan, ibnul harami kenan, ɗan haram kenan. An fahimci wannan? To haka Annabi alaihi salatu wasallam da ya ba da labarin wannan mutumin da ya balaguran nan mai tsawo, ya ga cewa da ya addu'a, me yasa Allah bai karɓa ba? Yana cin haram, yana sake da haram, guzurin shi haram, gidansu ma an ciyar da shi haram. Abinda kake ciyar da 'ya'yanka yana da tasiri kan tarbiyyarsu. Sannan kuma lokacin da aka zo za a nemi yaron, sai ka yi addu'a ta kamin kusantar iyali. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya zo zai kusanci iyalin shi, ya yi addu'a, ya ce bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Da sunan Allah, Allah muna roƙonka ka nisantar da mu daga shaitan, sannan in ka kaddara za mu samu ɗa ko ɗa a.
Wannan mu'amalar da za mu yi, to shi ma ko ita ma ka nisantar da su daga shaidan. To sai Annabi ya ce in Allah ya kaddara aihuwa a wannan ranar, alaihi salatu wassalam, cewa wannan matar za ta ɗauki ciki a wannan lokacin, to shaidan bai iya cutar da wannan yaro. To amma kai haka kawai kuka haɗu, ba addu'a ba komai, shi ma shaidan ya saka rabon shi tun ran da aka yi shukar da rabon shi a ciki. Da haka lokacin da ya zo duniya, daman tun can baya ya riga ya samu rabon shi a ciki. An fahimci wannan? To sannan kuma bayan an aihe shi, kana ciyar da shi halal, kuma yanzu aikin tarbiyya ya kama ka.